Harshen Turanci ya zama wajibi yau akan duk abin da za ka yi, sai a ce sai ka ci Turanci, ba don komi ba, don me? Domin yana so ya yada al'adun shi. Domin duk mutumin da ka je koyan yaren shi, garin koyan yaren sai kaga har rigar da yake sawa da irin abincin shi yana baka sha'awa. Ina fatan ku gane wannan da kyau. Je ka gidan ɗan boko ka gani, in gari ya waye ba za a dafa gauda ko ɗan wake ko koko da kosai a sha ba. Me za a ci? Soyayyen dankali da soyayyar hanta. To duk wannan al'adar waye? Al'adar Bature ce da ya zaro ta garin ya je koyo yaran. Amma kafin ya ji wannan yaran, da tubani yake karyawa, da gauda yake karyawa, koko da kosai yake sha ya karya. Amma garin ya koyo yaran sai ya je ɗauko al'adar. Wannan yana daga cikin aims and objectives of globalization. Aulama, manufar da ta sa suke son su game duniya gaba ɗaya da al'adunsu da addinansu da tunani irin nasu. Ƙarshe sai kaga an waye gari kowa ya bar al'adar shi, kowa ya bar addinin shi. Yanzu dubi abin da yake samun da yawa daga cikin 'yan boko sun zo aurar da 'ya'yansu. Tun da dai wai sun yarda musulmi ne, za a tara malamai gefe guda su yi fatiha. Amma in aka gama fa, sai amaryar ta fito da zulumbuwar riga da kanta a buɗe, angon ya fito da coat, sai a zo a tsaya gaban mutane, sai a yanka kek, sannan sai su sumbanci juna a gaban mutane. Duk a ina suka kwaso wannan viruses din? Waɗannan cututtukan a ina suka kwaso su? Garin su je su koyo yaren Bature. Haka ne? To Allah Maɗaukakin Sarki cikin rahamar shi sai bai saukar da Alƙur'ani da wani yare wanda ba yaren Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Rahama ce saukar da Alƙur'ani da yaren Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zama al'adun Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɗabi'un shi, take-taken shi, salon maganar shi, za mu iya kwaikwayo garin koyo yaren. Ina kuma ga mun je koyo Alƙur'anin da sunna. Saboda haka jama'a, duk wanda yake tunanin wai yana da fassara Alƙur'ani ta Abubakar Mahamudu Gumi, ko yana da Marmaduke Pickthall, ko kuma yana da Yusuf Ali, ko kuma yana da Quranic meaning, ko yana da wane ne wane ne, don haka ya wadatu, baya buƙatar sai ya koyi Larabci domin ya fahimci Alƙur'ani, to ya fada cikin kuskure mai girma. Jama'a, kowa ya yi ƙoƙarin ya koyi harshen Larabci. Don wani abin mamaki da ya shafi matasa da dama, ba sa ba da muhimmanci game da harshen Larabci. Saboda me? Shi ba abu ne da ake muƙabala a kan shi ba, shi ba abu ne da ake jayayya a kai ba, abu ne ka iya ka iya, baka iya ba baka shiga shi.